Alarama, yanzu muna cikin watan aikin hajji, watan Zulhijja, ko ba haka ba? To, ‘yan uwa ahlul Qur'an, muna son ku gaya mana adadin sau nawa ne wato hajj ya maimaitu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Assalamu alaikum, ‘yan uwa ahlul Qur'an, barkamu da wannan lokaci. Masha Allah, malam yana tambaya da Allah sau nawa Allah ya faɗi sunan hajji a cikin Alƙur'ani mai girma. Masha Allah, lallai muna cikin kwanaki masu tarin albarka, kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji, wanda a cikin wannan kwanaki ne ake gabatar da aikin hajji, wadda aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunai guda biyar na addinin Musulunci: imani da Allah da manzansa, yin sallah, ibada zakka, yin azumi, sai kuma shi aikin hajji ɗin ga wanda Allah ya horewa, amma wanda yake da kuɗi da lafiya da komai da abin da za a buƙata, komai lafiya lau, to wannan aikin hajji yana kan shi. Yana da kuɗin da zai biya cikin salama, gidansa zai shirya shi ba wani matsala, komai dai duk abin buƙata lafiya lau, hanya lafiya, shi kanshi lafiya, gidan da zai bari da abin da za a bar musu duka lafiya lau. To walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. To aikin hajji, wato sunan hajji gaba ɗayansa, da alhajju guda ɗayan nan, da alhajja guda biyu, da alhajji guda shida, da hajja da haji, duka gaba ɗayansu, duka an ka tattara su gaba ɗayansu, ya zo sau 12 ne a cikin Alkur'ani mai girma. Su ne muke ba da su yabbin a tsangaya. Aka ce yabbin, wato ya ta ɗauki a 10, ba kuma ta ɗauki biyu, sai a ce yabbin, wato guda 12 kenan. Su ne adadin zuwan hajji a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai guda takwas a cikin iya Suratul Baqara. A cikin Suratul Baqara ana samun guda takwas. A Baqara ɗin kuma ana samu guda shida a jere a gu ɗaya. Akwai guda uku, akwai ayoyi guda biyu, kowace aya akwai sunan hajji guda uku uku a cikinta. To kuma ayoyin suna jere. To haka ake ba da su. To sai kuma akwai guda biyu a cikin Suratul Tauba. Kaga mun samu guda 10 kenan, ga takwas a Bakara, ga biyu a cikin Tauba, ko kuma ɗaya a cikin Suratul Hajji ɗin, sannan kuma akwai guda ɗaya kuma a cikin Suratul Ali Imrana. To in ka haɗa shi ne zai baka guda 12 kenan. Na farko a cikin Bakara ɗin shine inda Allah yake faɗa, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita. Wannan shine na farko, kuma dama guda ɗaya ne. Sai kuma yas'alunaka anil hilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Kaga mun samu guda biyu, shikenan sai mu tafi wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in husirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hadi mahilla faman kana minkum marida naw bihi azan min ra'sihi fa fidyatun min siyami naw sadaqatin naw nusuk fa iza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram wattaqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Kumsa guda biyu. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulul albab. To wannan su ne ayoyi guda biyun da suke a jere, wanda kowace ana samun sunan hajji guda uku a cikinta. An samu guda biyu a baya, sai kuma wannan ayoyi guda biyun da suke da guda uku uku a cikin su, kawo guda takwas kenan. To sai kuma cikin Suratul Tauba akwai guda biyu. Na farko, farkon sura kenan, wa azanu minallahi wa rasulihi ila nasi yawmal hajji lakbari. Sai kuma can aja'altum siqayatal hajji, kaga mun samu guda 10 kenan. To shikenan, sai kuma cikin Suratul Hajji din kanta da Allah sura guda Allah ya ajiye bayanin aikin hajji da abin da ya shafe shi, musamman ma a cikin Suratul Baqara din. Wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. To wannan guda ɗaya ne bil hajji din, ana ba da shi tilo. Sai kuma na ƙarshen guda ɗayan da yake cikin Ali Imrana, inda Allah yake faɗa walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. To wannan shine guda ɗaya. Sadaka sunan hajji ya zo gaba ɗaya Qur'ani sau 12. Wallahu a'lam. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ya saka wa malamu da iyamu da alkhairi, Allah kuma ya yassare mana wata ramu mu je mu aikin haji, mu sauke farali. In mun yi, mu sake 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 yi. Allah ya sa mun fara kar mu daina. Allah ya karɓa mana, wanda suka yi kuma Allah ya maimaita musu. Allah ya samu dace. Wannan kwanaki guda 10 da muke ciki kuma kwanaki ne masu albarka sosai. Mutum a dage yawan addu'a, akwai ijaba sosai a cikin wannan kwanakin. Yawan addu'a, yawan ibada, azumi ne, kyauta ne, sadaka ne, duk wata ibada dai, karatun Qur'ani a wannan kwanakin akwai ijaba sosai. Za ka ji ana cikin maganar aikin haji sai Allah ya zuro da maganar addu'a a ciki. Wa minhum man yaqulu rabbana atina kaza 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 kaza. Saboda akwai ijaba a cikin waɗannan lokutan. Kwanaki ne da Qur'ani Allah har rantsuwa yayi da su.
Wal fajr wa layalin ashir. Malaman tafsiri suna cewa wannan layalin ashir ɗin, suna cewa kwanaki 10 farko ne na wannan wata mai albarka din. Allah ya samu dace, Allah ya faranta mana, Allah ya faranta masoyan mu, Allah ya biya bukatun mu albarkacin Alqur'ani, Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.